Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mijin Marigayiya, kashi na 20. Ya yi shiru da bakinsa a buɗe yana kallon Khadija ta cikin madubi. To a gaban antin tata zai sakar mata aikin gida da na yara? Bayan ga ɗanyen jego, sannan kuma ga Khadija tana kallo? Kuma a ce ita ce za ta tashi ta shirya masa yara? Duk da dai kusan sun iya shirya kansu. Amma dai idan ba a tsaya a kansu ba haka za su yi ta shiriri ta har su makara. Gashi Afaf ta shiga SS3, yanzu tun ƙarfe 7:15 ake fara tarar su makara. Ya san idan bai tsaya a kansu ba, to kullum sai dai ya dawo da Afaf. Ya rasa me zai ce mata, domin ya san kusan ko me ya ce tana da amsar bashi, kuma ya san fitinar ba ta yi ba ce. A lokacin da baffanta ya ce ta dinga taya Naja aiki, shi take shirin biyan ta bashi yanzu. Ta miƙe ta kwashe mayukan da ta gama shafa ta ƙarasa gaban madubi ta aje. Ta ɗan tsaya daga gefen shi tana kallon shi fuskar ta cike da walwala, kamar ba yanzu ta haɗiye ɓacin rai ba. Ta ce kuma ni na yafe nawa kwanakin ka haɗa mata. Idan kuka yi 40 sai mu ci gaba da raba. Kaga ai ita da baby suna buƙatar lokacinka da kula haka sosai a wannan kwanakin. Ta wuce ta nufi gaban wardrobe domin saka kaya. Yana zaune a gaban madubin ta shirya ta fice ta bashi a ɗakin. Nan da nan ta haɗa masa breakfast ta jera akan dining. Sannan ta dawo ɗakin ta same shi ya riga ya gama saka kaya. Tana tsaye daga bakin ƙofa ta ce na yi serving breakfast. Ok, ya amsa. Ta juya ta fice ya biyo bayanta. Suka zauna tare suna cin abinci har suka ci kusan rabin abincin babu wanda ya ce wani abu. Kowa da abin da yake ransa. Ya ajiye kofin shayinsa bayan da ya kurɓa, sannan ya ɗauki fork ya tsikari dankalin bature da yake gabansa. Ya ɗan ajiye fork ɗin ya kira sunanta a hankali, kamar ma baya son ta ji kiran. Ta ɗaga kanta daga kallon kwanon abincin ta amsa masa tana kallon shi. Ya yi gyaran murya sannan ya ce, dan Allah ki yi haƙuri ki ci gaba da girki. Aƙalla har zuwa lokacin da Anty Naja za ta gama yi mata wanka ta tafi. Tunda kin ga ga Hafsa tana nan tana taimaka miki. Kuma na san Afaf ɗin ma yanzu duk abin da kika gwada mata za ta iya taya ki da shi. Saura kaɗan dariya ta ƙwace mata. Wato yanzu Afaf ta kai ta taimaka mata wajen girki kenan tunda ya auro matar su. Ashe ma ya san kunya, tunda gashi baya son ya ji kunya iyayen Naja. Ta aje cokalinta ta kurɓi shayinta sannan ta ce dan Allah abin Afaf bar wannan magana. Hidimar gidan nan ta wata 8 na karɓar mata, ai na yi ko? Yanzu sai ta ci gaba daga inda ta tsaya. Kwana kuma da na ce na haɗa mata duka da gaske nake. Ku je ku yi jegonku na masoya kwana 40. Wataƙila dai a kwanakin da suka kama nawa ne na yi aikin gida, idan ina nan, in ya so ita sai ta kwana da angonta. Cike da jin zafin abin da ta faɗa ce, Khadija, ni kike gaya wannan maganar? A cikin abin da ta faɗa bata san menene ya ɓata masa rai haka ba, tunda ita dai a iyaka saninta ba rashin kunya ta yi masa ba, amma ta ga ya fusata yana ta faman mata mazurai. Ita da ya kamata a ce ranta ne ya ɓaci saboda nauye-nauyen da yake nema ya ɗora mata, wanda ƙarar suke nuna rashin adalci. Ta kalle shi ta kawar da kai ta ce Allah ya baka haƙuri. Ta kurɓi ragowar shayinta ta miƙe da kofin a hannunta ta wuce kicin. Tana ajiye kwanukan ta fito ta wuce ɗakinta. Tana turo ƙofar ɗakin hawayen da take riƙewa suka ƙwace mata. Ta ƙarasa ta zauna akan kujerar gaban madubi. Ta zuba madubin ido tana kallon yadda hawaye ke fita daga idanunta suna gangara akan kumatunta. Wai me Mustapha ya ɗauke ta ne? Mai aikin Naja? To da me yasa ya aure ta ne? Ko da ma haka ake soyayya? Bata samu amsar tambayoyinta ba. Ƙarar fitan motarsa daga gidan ta katse mata tunani. Ta tuna ita ma aiki za ta tafi. Da haka ta miƙe ta wanke fuskarta, ta ƙarasa shirya, ta fice daga gidan zuciyarta cike da damuwa. Kamar yadda Khadija ta faɗa, bata sake kula hidimar yaran a ranar da ba ita ce da kwana ba. Sai dai ranar kwananta tana fitowa ta sallami kowa, sannan ta ci gaba da harkarta. Idan kuma dare yayi ta shiga ɗakinta ta yi kwanciyarta, idan ta tabbatar wa Mustapha cewa ta bashi kwana. Ranar Asabar ce, don haka yara babu makaranta duk suna gida. Kamar yadda suka saba, don da Khadija ta ƙi hidimar yaran, to duk ranar girkin Naja, Antuwiya ce take abinci har yaran. Ita kuma Najan ita ce za ta tsaya a kansu su yi wanka su shirya. Sai dai ranar da bata tashi ba, dole haka Mustapha yake tashi ya ta faman yi musu faɗa har ya samu su gama shirya a hankali. Afaf ce ita kaɗai a falon Naja tana kallo, saboda suna su falon Star Times ce, ita kuma ta fi son DSTV wadda take falon Naja. Yayin da Antuwiya take ta kaiwa da kawowa tana ƙoƙarin ɗora abincin rana.
Ta wuce Afaf a falo ta shiga ɗakin Naja, inda ta same ta a kwance a gefen gado. Bayan ta amsa sallama ta ƙarasa ta zauna a gefen ƙafarta kamar a fusace. Ta ce, "Sannu anti, kina ta hidima." "Lallaɓa ta nake yi, idan ta ƙoshi goya ta zan yi na fito na taya ki. Salaman ma ina jin yau ba za ta zo ba. Kowa take so ya mata wanke-wanken da sharar oho, ga girki." Ta yi tsaki ta kawar da kai, ta ce, "Kin gani a cike nake da haushinta. Gashi kamar ta shirya wulaƙanci, tun da yau wanke-wanken ya fi na kullun yawa, sannan ta ƙi zuwa." Ai sai haƙuri masu aikin zuwa da dawowa, ba su da kirki. Ni ma da na gama jegon nan mai kwana zan ɗauka. Suka yi shiru na ɗan lokaci. Jima kaɗan Antuya ta ce, "Ita ma wannan ita taki wallahi ba ta da mutunci. Yaushe za a ce budurwa kamar ta ba za ta yi aikin komai ba, komai ƙanƙantarsa? Sai dai ta riƙa bin mutane da kallo suna mata aiki, sai ka ce ubanta ne ya siyo mu? Gaskiya ku sake zama a gidan nan. Haba, idan ban da ma rashin mutunci, ya za a ce mace tana jego kuma a bata da kula da gida bayan tana da kishiya? Ai kamata ya ta karɓar miki aikin. Ko da yake wannan 'yar mulkin kishiyar taki na kula daga ke har mai gidan tsoronta kuke yi." Ta tashi zaune ta kwantar da riƙaiwar da ta riga ta yi bacci. Ta kama haɓa ta dubi antin nata tana ce, "A'a, shi dai yana tsoron matarsa. Duk abin da bata ga dama ba in ta ce ba za ta yi ba haka zai taka makame, saboda ita ba a iya mata dole." Ta kalle ta shegege tana cewa, "Ke ce karkatacce kuka sa mai daɗin hawa? Shi yasa kina jego amma a lafta miki aiki? To ita ko kunya ba ta ji? Sai ta sauko ta ishi mutane da wani gaishe-gaishe kamar wata musulma ƙwarai." Cikin damuwa ta ce, "Haka take fa. Da an haɗu ta haba-haba da mutum, amma mugun halinta yana nan fal cikinta. Sai mu da muke zaune da ita ne muka san halinta." Antuwiya ta ɗanyi ƙasa da murya ta ce, "To gaskiya dole a yi aiki akan wannan matar. Yadda ta kame mai gidan nan tana juya shi, ai ba fin mu iyawa ta yi ba. Ke ma idan kika zo yawon 40 da kaina zan kai ki inda za a taimaka miki a kwato miki daraja. Wannan kwarjinin nata da take yi wa kowa har mai gidan, ke ma a samo miki shi. Taimako ne da ayar Allah, ina da malamai na a hannu, kuɗi kawai zaki bayar. Har yaran ma don ubansu, ko su bi ki su zauna lafiya ko kuma su koma 'yan kallo." Tana jijjiga kai saboda gamsuwa tana cewa, "Babu komai anti, insha Allahu za mu je. Dan ni ma wallahi zaman haka ya ishe ni. Kuma da yaya mata ce za mu je, ban san me ya ɗauke hankalinta ba." Nan suka zauna suka gama ƙulla yadda za a yi, sannan suka fito suka kama hidimar gida. Haka suka ci gaba da yi har Naja ta yi 40. Duk wata kalma da Mustapha zai yi amfani da ita ya sa Khadija ta karɓi hidimar gidan ba ta yi amfani ba, har ya gaje saka sarauta Allah ido. Sai da Naja ta yi 40 sannan suka ci gaba da rabon kwana. Idan Khadija ce da kwana sai Mustapha ya je ɗakinta, yayin da ita kuma Naja take zuwa ɗakinsa. Kwanci tashi sai ta mayar da saman nasa kamar nata, ya zama kullum tana ciki ko falonsa ko kuma ɗakinsa. Ba ta daɗe da yin 40 ba, Khadija ta gama bautar ƙasa, sai dai yadda ita da baffanta suke ƙoƙarin samar mata aiki bai samu ba. Inda ta yi bautar ƙasar mata so su riƙe ta, amma suka nuna mata ba sa buƙatar ma'aikata. Ba ta son zaman gidanta, domin ta san inda ya zama Naja za ta tafi aiki ta bata a gida, to dole Mustapha zai tursasa ta ta dinga kula da yara. Ya zama shi da matarsa suna yawon neman kuɗi, ita kuma tana musu hidimar gida da ta yara. Da haka ta faɗa manajan za ta riƙa zuwa Litinin zuwa Juma'a tana yi musu aiki kyauta. Da ya ja haka sai ya sa aka ɗora ta akan tsarin internship da suke da shi, inda duk wata za a dinga bata naira 15,000 har zuwa lokacin da za a samu wani gurbi a gidan rediyon, kawai sai a ɗauke ta. Sosai hakan ya yi mata daɗi, kuma ba tare da wata fargaba ba ta sanar da Mustapha sun riƙe ta aiki, ta ci gaba da zuwa. Kusan wata 8 kenan da haihuwar Naja, kuma kamar yadda suka tsara, an kai ta wajen malami. Bayan malamin ya ji bayaninsa ya bata wani abu mai kama da gishiri, ya ce ta sati tana zuba masa abinci, duk gidan kowa ya ci, har Khadija. Haka ta dage ta yi amfani da abin nan, sai dai ba ta da tabbacin Khadija ta ci abin marmarin da take girka tana aika mata. Shi ma Habib ba ta da tabbacin cinsa, domin ya fi cin abinci wajen Khadija. A hankali ta fara ganin sauyi, kamar daidai yaran da Mustapha suna sauraron ta. Dan da wasu lokutan idan ta saka Afaf aiki, haka za ta tashi ta yi ko ba ta so, kuma Mustapha ya daina hana ta. Sun gama magana da ita akan zai siya mata mota, amma gashi lokaci yana ta ƙurewa. Yanzu ma ya ce mata wai shi ba alƙawari ya mata ba, shi kawai ce mata ya zai yi tunani. Cikin damuwa suke waya tana sanar da Antuwiya halin da ake ciki. Ta ce, "Wallahi anti ne ma yake canza magana. Kuma dama na gaya miki aikin malamin nan ba kullum yake ci ba. Tunda ko Mustapha ya fara sauraron magana ta, da an kwana biyu sai ya sake komawa kamar da. Gani ma nake kamar duk lokacin da matarsa ta karɓi kwana sai ta warware min aiki. Shi yasa nake ta fama da shi."
Daga ɗaya ɓangaren Antuya ta ce, "Au, haka ne? To banni da su. Ai ba mu za a yi wa bariki ba. Akwai wani malamin aikinsa yana da zafi sosai. In kin samu lokaci ki min waya sai mu je wajensa. Ke kanki sai kin yi mamakin aikinsa." Suka ƙarasa hirarrakinsa suka yi sallama. Ta jefa wayarta akan gado cike da ƙwarin gwiwa. Ta san Mustapha yana ƙoƙari wajen kyautata mata, amma ita gani take kamar tsoron Khadija yake. Kuma ma ita so take zama gaba ɗaya gidan sai abin da ta faɗa za a yi. Tana ganin yadda maza suke wa matansu kyauta ta burgewa, ita ma haka take so ya dinga yi mata. Duk abin da ta nema ya bata kawai, tunda ta san yana da kuɗin. Idan ma ta sami yadda take so, to ko ganin Mustapha yaran ba su isa su yi ba sai da izininta. Domin ta kula da yadda yake sauraron su yana bin ra'ayinsu kamar su suka haife shi. Sai an yi magana ya ce wai marayu ne. Tabbas dole ma gidan gaba ɗaya ya dawo tafin ƙafarta, don ta gaji da wannan mulkin da ake mata, ana kasa mata hankalin miji tsakanin uwar gidansa da yaransa. Kwance tashi sai da Khadija ta kwashe shekaru 2 tana aiki a gidan rediyon nan a matakin internship. Sannan aka samu gurbi aka ɗauke ta cikakken aiki, aka saka mata albashinta ₦70,000. Ba ƙaramin daɗi ta ji ba da samun wannan ci gaba, domin tunda ta fara sabis ya zama wasu hidimominta ita take yi wa kanta, kamar kayan shafe-shafe, turare, wani lokacin ma har da sutura. Bata sani ba ko haka yake yi wa Najan, tunda ita ma tana da albashi, ko kuma ita kaɗai yake yi wa hakan. Sai dai ba ta da lokacin da za ta bincika ko kuma ta tambaya, da haka take rayuwarta yadda ta ga za ta iya. Abab ta shiga jami'ar Bayero ta Kano inda take karantar Computer Science, yayin da Habib yake SS3, Nasirin kuma take JS3, ita kuma Shukura tana Primary 5. Zuwa yanzu duk bakon da ya kwana ɗaya a gidan zai gane cewa gidan ya kasu kashi biyu. Shukura da Khalifa waɗanda su ‘yan ɗakin Khadija ne, da kuma Afaf da Nasirin waɗanda su kuma ‘yan ɗakin Naja ne. Ko a wajen tarbiyya ‘ya'yan ɗakin Khadija sun fita daban da ‘ya'yan ɗakin Naja. Domin ita Khadija tarbiyya take ba su da kulawa saboda Allah kamar yadda take yi wa Hamad. Ita kuma Naja hankalinta yana kan yadda za ta ƙwace gida, ta mallake mai gidan. Don haka duk abin da zai saka shi farin ciki shi da yaransa shi take yi, ko da ko abin ba daidai ba ne. Lokuta da dama idan ta je wajen malamanta tana samu ta fara juya Mustapha, sai dai abin bai fiye daɗewa ba. Da zarar ta fara samun yadda take so, sai kuma ta ƙara rasa kan mai gidan nata. Ta yi iyaka bakin ƙoƙarinta ta ga ta inda za ta samu ta haɗa shi faɗa da Afaf, amma ta gagara. Saboda san da yake yi wa Afaf ɗin ba ɗan kaɗan ba ne. Kuma kun san duk wani abu da zai yi, to da Afaf ɗin yake shawara. Haka aka yi a farkon shekarar nan da zai canza mota. Da kansa yake faɗa Afaf ce ta zaɓar masa motar, bayan ita bata ma san zai canza motar ba. Sai da aka kawo motar gida. Haka kuma aka yi da zai canza fentin gidan. Afaf ce ta zaɓi wanda take so aka yi. Sai daga baya matan gidan suka ji labari. Lokuta da dama Naja ta so su haɗe kai da Khadija, ko da su samu su ƙwaci Mustapha daga hannun 'ya'yan ne, amma bata samu haɗin kai ba, domin har yanzu zaman nasu dai ba yabo ba fallasa. Shi ya sa ma Najan take wa Khadijan kallon bata san me take yi ba, saboda yadda ta bari yara suke controlling ɗin miji. Ita ko Khadija bata taɓa ɗaukan alaƙarsa da yaransa a matsayin matsala ba. Matsalar ta ɗaya da shi, rashin adalcin da yake nuna mata tsakaninta da Naja. Idan dai abin nuna kulawa ne da ƙauna, to Naja yake nunawa. Amma idan abu ne wanda za a yi masa hidima shi da yaransa, to sai ya ce a kai wa Khadija. Duk wani ƙoƙari da za ta yi ta ga ta nuna masa so da ƙauna, ta yi, amma abin ya ci tara. Har ta gaji ta zuba masa ido. Lokuta da dama idan ta yi magana sai dai ya dinga ƙoƙarin nuna mata cewa ya fi son ta, kuma ya fi trusting ɗinta ne, shi yasa yake saka ta hidimarsa da ta yaransa. Ta gaji da jin wannan tatsuniyar, shi yasa mata haƙura ta daina ƙorafi. Kawai dai duk abin da za ta yi, za ta yi, abin da ba za ta yi ba kuma, za ta zuba masa ido ne ya ƙaraci barazanarsa amma ba za ta yi ba. Haka rayuwarsu ta ci gaba. Don kafin ta yaye Hamad al'adarta ta dawo, don haka kai tsaye ta tafi asibiti ta karɓo ƙwayoyin family planning. Ko Mustapha ma bata gaya ba sai da ta karɓo. Ba wai haihuwar ce ba ta so ba, kawai dai ba ta da tabbas ɗin zaman auren ne. Kullum Mustapha nuna mata yake ita ce jakar gida, yayin da Naja ita ce matar gida. Don haka Duda yana kula da yaransa sosai kuma yana son su, amma ba ta jin za ta iya tara masa wasu yaran, balle ma a zo inda za ta yi magana a ce ta yi haƙuri ta zauna don yaranta. Din da ta karɓi ƙwayar nan bata taɓa yin fashi ba kamar yadda likita ya sanar da ita. Ko da kuwa ba ita ce da kwana ba, haka take shan ƙwayarta. Amma a 'yan kwanakin nan gaba ɗaya ta rasa gane kan jikinta. Wasu abubuwa take ji kamar mai laulayi. A hanyar ta dawo daga ofis ta tsaya a kemis ta siyo pregnancy test strip. Har ta zo gida tana fargaba Saboda duk wasu alamu na ciki sun gama bayyana a tare da ita. Sai da ta bari ta yi baccin dare, sannan ta ɗauki fitsarinta na sassafe ta gwada da shi. Kafin sakamakon ya bayyana a jikin 'yar takardar, gaba ɗaya ta gama ruɗewa. Ko da ta ga layukan guda biyu sun bayyana ba tare da wata matsala ba, sai da zuciyarta ta kusan bugawa. Ta matsattsake ido ta sake kallo, amma har yanzu layukan suna nan guda biyu raɗau. Haka ta haƙura ta miƙe ta ɗauro alaula, sannan ta fito daga ban ɗakin ta tada sallar asuba. Bayan ta idar da sallah ta zauna akan da duma ta yi shiru, da ɗaga hannu za ta yi addu'a, amma sai ta rasa ta inda za ta fara. Gaba ɗaya ma bata san me take ji ba. Alhamdulillah, ta faɗa a fili kamar mai yin raɗa. Haka ta ƙarasa azkar ɗinta sannan ta miƙe ta shiga hidimarta. Dole ta haƙura ta daina shan ƙwayar family planning ɗin, saboda kada ta je ta cutar da abin da yake cikinta. Sai bayan kwana 2 da ta ɗan samu nutsuwa sannan ta je asibiti aka sake mata gwaji. Aka tabbatar mata da tana ɗauke da ciki na sati 6. Bayan ta dawo daga asibitin sannan ta sanar da Mustapha. Wannan gwajin da ta yi kuma sai ya zama kamar ta kunno laulayin gaba ɗaya. Babu inda yake mata ciwo, amma tana fama da kasala sosai. Sannan ga rashin son cin abinci. Haka dai ta ci gaba da lallaɓawa. Ranar kwananta ne, don haka Mustapha a ɗakinta zai kwana. Yaran da sun kwanta a ɗakinsu, yayin da Hamad da Shukura suke kwance a ɗakin bakinta wajen Hafsa. Yana zaune a gaban madubi yana aiki a kwamfutarsa, yayin da ita kuma take kwance akan gado tana game da waya. Ya bar aikin ya juyo yana kallonta, ya kira sunanta. Ta bar game ɗin ta mai da hankalinta kan shi, sannan ta amsa. Ina so dama in sanar da ke bana za mu je aikin hajji da Naja. Da da ke za mu je, amma kin ga ke laulayi ya saka ki a gaba. Don haka na cire sunanki na saka nata suna. Ta ɗan yi shiru saboda yadda magana ta zo mata a bazata. Idan dai ba ya bata ga daidai ba ma, kamar ganin da ta yi wa Najan shekaran jiya, ta ga kamar ita ma tana ɗauke da yaron ciki. Ko da bai fito ba dai, amma ita Khadijan ta ga wasu alamu. Domin a lokacin har ta ji kunya, tana fatan Allah ya sa dai ba ganewa Najan ta ita tana ɗauke da ciki ba, shi yasa ita ma ta je ta yi. Kallon da ya kafe ta da shi ya saka ta yi firgi ta da hayyacinta, ta ce masha Allah, Allah ya nuna mana. Amma ai ana zuwa da masu ciki, kuma zan iya. In dai an yi niyyar kai ni to a bani kujerata, zan je. Yayi dariya, habba, aikin hajji fa ba wasa ba ne, kuma ba daga kwance ake yi ba. Ko so kike mu je wahala ta sa ki samu miscarriage? Kuma ya za a yi in ɗauke ku mu tafi Saudiya gaba ɗayan mu, mu bar yaran a wajen wa? Kin san Hajiya yanzu ba lafiya ne da ita ba. Haka ne, to ai sai ita Najan ta zauna, ni na je, tunda ni ka fara niyyar biyawa. To ai na gaya miki ke ga ciki, da a ce biki samu ciki ba yanzu da ke za mu je, amma ki yi haƙuri, shekara mai zuwa an Allah ya kai mu sai mu je. Ta tashi zaune tana ƙara cewa ta ce idan na mutu a haihuwar fa. Ya harare ta ce ki faɗi alkhairi ko ki shiru. Da sun kuya da kai tana murmushin yaƙe yayin da ya juya ya ci gaba da aikinsa. Ta zame ta koma ta kwanta. Tabbas ba kuskure ta yi ba, ciki ne da Naja. Ko da kuwa bai kai wata 6 ba. Kuma tabbas ta san ba ita Mustapha ya niyya biya haji ba. Najan ya so biyawa. Kawai dai cikin ya zo masa ne a matsayin uzuri da kariya ya wanke kansa daga zargi. A hankali ta zame ta gyara kwanciyarta, ta janyo abin rufa ta rufe jikinta, sannan ta rufe idonta kamar mai bacci. Haka ta kwana zuciyarta na ƙuna. Mai Mustapha ya mai da ita ne? Shikenan idan dai abin ƙaruwa ne ba zai iya saka ta a ciki ba, sai bayan ya saka Naja. Amma in dai wahala ce ita ce akan gaba, yanzu yana nufin ya ce da matarsa zai tafi aikin haji, wadda ita ma cikin ne da ita, sannan ita kuma ya bata da kula masa da yara da gida, duk da ita ma cikin ne da ita. Za ta iya wahalar kula da gida, amma ba za ta iya wahalar ibada ba kenan? Sai yau ta gane girman rainin da Mustapha ya mata, da kuma yadda ya ɗauke ta. Tun ranar da Mustapha ya sanar da ita zai tafi Saudiya da Naja, ta so ta je gida wajen Momi. Amma saboda kada abin ya kama da za ta yi ripotin ɗinsa sai ta haƙura. Dan dare ta sanar da shi za ta je gida kuma ya ba ta izini. Da haka gari na wayewa da yake ba ita ce da girki ba ta shirya. Hafsa ta kama hannun Hamad suka sako, suka fice tsakar gida suna jiranta, yayin da ita kuma take rufe ɓangarenta. Ta saba duk lokacin da za ta fita idan Naja tana nan sai ta leƙa ta sanar da ita ta fita. Da haka yau ɗin ma tana sakowa ta shiga falon Naja. Dan kafin ta hango fuskokinsu ta ɗauki muryar Yaya Jidda. Ba ta yi mamaki ba tunda yanzu sun saba zuwa gidan su wuna a wajen Naja. Idan ba ta sako ba babu mai hawa neman ta. Kuma ko yara ba za a turo a ce ta zo ba. Ta ƙarasa ta zauna akan hannun kujera ta gaida Yaya Jidda cike da girmamawa. Sannan suka gaisa da Naja. Har ta miƙe za ta fice Yaya Jidda ta ce sai muka ji kuma abin arziki.
Mustapha ya ce da shi da Naja za su je aikin haji. Da ɗan koma ta zauna tana murmushi ta ce, "Eh, haka ya ce. To Allah ya sa su je a sa'a. Mu ma 'yan baya Allah ya kirawo mu." Amin ya Allah, ta amsa sannan ta miƙe ta yi masa sallama ta fice. Har ta je gida abin yana mata ciwo a rai. Wato har ma ya gaya 'yan uwansa da Naja zai tafi aikin haji kenan. An fara zuwar mata murna, ita kuma ana mata Allah ya kawo na 'yan baya. Kuma wannan ganin da ta yi wa Naja ya ƙara tabbatar mata da cewa Najan tana ɗauke da ciki. Domin ya wuni a bakinta irin wanda masu ciki ke tarawa. Tunda ta shiga gida momi ta san da matsala, amma dai bata tambaye ta ba saboda bata son ganin kukanta. Ta san yanzu da ta tambaye ta damuwarta sai ta yi kuka mai isarta sannan za ta gaya mata damuwar.
Taɓeja. Gaskiya dai Mustapha nan baya kyautawa. Gaba ɗaya baya adalci a al'amuransa. Abokan hira, wai idan ke ce Khadija wani irin mataki za ki ɗauka? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Da ku har kullum.